Mace, damuwoyin da mace ke fuskanta idan ta balaga shine next topic ɗinmu. So kamar yadda muka faɗi a farko, idan mace ta balaga, ke uwa ko ke wacce kika fita, akwai yanayin da zaki ki gaggane. Mun faɗi alamomin su kamar tsiran gashi a wayansu ɓangarori na jikinta ko jikin shi, kirjinta ya fito, gefenta ya faɗaɗa, ta fara jin tana son kwalliya da kintsa kanta dai wanda da ba ta yi, da fara menstruation wanda shine ɗaya daga cikin most important event da yake faruwa. To wayannan abubuwa duka, kamar yadda muka ce, suna da alaka da ruwan haifuwan estrogen da ke jikinta, ma'ana kenan sinadaran haifuwa. A taƙaice su wayannan sinadaran za a iya kiransu da sinadaran da suke taimakawa haifuwa, domin most important abin da yake faruwa ga dukkan wayannan abubuwan shine ya samar miki da ki iya haifuwa. So ko da mace bata haifu ba, ta iya yiwuwa akwai wasu matsalolin da ya sa bata haifun ba, amma dai matuƙar tana menstruation, ba a cire ran za ta iya haifuwa nan da gaba insha Allahu. So abu na farko da take samu a cikin matsalolin da za a fuskanta bayan an balaga shine na farko canjuwan yanayi. Yanayinta na rayuwanta zai canja, tana yin kusanci da ƙawaye fiye da 'yan uwanta, tana kuma koyon waɗansu halaye na daban da kuma abin da ke da alaƙa da jima'i. Tana son aiwatar da abu a tunaninta, ma'ana kenan za ta rinka ɓoyewa waɗanda suke kusanci da ita, irin iyaye, irin yayu, ba za ta iya gaya musu abin da ke ranta ba, za ta aiwatar kawai. Misali, yin saurayi yana ɗaya daga cikin most important event da yake faruwa. Da yawan 'yan mata suna fara saurayi ba tare da mahaifiyarsu ta sani ba, kuma yana da matuƙar illa. Da yawa na san cewa muna tunanin iyayenmu na yanzu shekarunsu ya ja da ta kai shekara 40 da zuwa 50 da ta iya yiwuwa kina ga kamar tunaninta akan samari daban ne da yanda yanzu yake faruwa. Watakila ki ce mata ya ce yana so ku rinka yin waya, za ta hana. A'a, ya zo gidanku, za ta ce baki kai ba. Ta iya yiwuwa wa'insu dai daga cikin wa'innan dalilan, ko kuma a tana son boko ko babanki yana son boko. To sai yawanci yara sai su ɓoye, su fara yin samartaka. To kuma a wannan lokacin da ke shi wannan estrogen yana taimaka ma sha'awa ne, so yana taimakawa haifuwar sha'awanki. So idan aka ci rashin sa'a, sai ki zama kin ɗauki so kin ɗaura wanda bai dace ba. Kasancewan watakila shine na farko, ko kasancewan kina jin abun a ranki sai wani ya taya, yakan sa ki iya karɓan mutum ba tare da kin san ko ya dace ko bai dace ba. So shawara kan wannan shine iyaye mata su kusantu da 'yan mata wannan lokacin, sannan a yawanta shiryar da su game da ɗabi'u na gari a al'adance da kuma a addinance. Kenan yanzu ki nuna mata ba saurayi ne matsala ba, za ta iya yin saurayi. Akwai saurayin da ana yin shekara 10 wani abu da shi, duk da ba wai ana so, yana da illa ka daɗe da saurayi, yakan iya haifar da wa'insu matsaloli. Amma dai don mutum ya ce yana son ka does not mean dole yanzu za a yi auren. Saboda haka ki fuskantar da ita cewa a zamaninmu na yanzu akwai challenges. Karatu yana da muhimmanci, ko da za ki auren, kada auren ya hana karatu. Kada auren ya hana karatu. In ma ga wanda ba sa son karatu ne, kada auren ya hana dogaro da kai. So duka wannan yana da kyau a cikin abubuwan da za a bata shawarwari. Sannan ma a gaya mata kafin ta yi saurayi yana da muhimmanci sosai, musamman in ta fara menses. Kawai yarinya tana fara menses, to ki gaya mata abubuwan da ya kamata ta rinka gujewa da abubuwan da ya kamata ta rinka yi. Na ɗaya, ki tabbatar mata da cewa yanzu tsafta ya canju a irin yadda da take yi. So tsaftanta yanzu ya canja, yanzu ta fi ƙarfin ki rinka mata wanka. Ta san wannan, in ma muƙaddara kina mata wanka har shekara 10 ɗin. So a ce mata yanzu to ta fi ƙarfin a mata wanka. Sannan any datti da yanzu zai rinka zama a jikinta zai iya taimakawa ta samu ciwon mara. Kuma wannan jinin da yake zuwa yana wankar da mahaifa ne. So kowane wata zai rinka zuwa ya wankar da mahaifarki har zuwa lokacin da kika yi aure. Mistake ɗin da zaki ya rinka samun datti, to cikin mahaifa zai rinka komawa. So ta san cewa tsabtace panties, yanzu panties sai an bashi lokaci. In da tana sa nylon, yanzu a nemi cotton. In tana sa cotton ɗin ne yanzu, in ma zai yiwu a canja su in ta fara menses, saboda a nuna mata cewa kenan yanzu sabon rayuwa ne. So in aka canja mata panties, misali, akalla misali a ce guda bakwai, saboda ya kasance daily Ɗaya take sakawa, ma'ana kada ta wuce 24 hours da pant. Duka ki zauna hakan take yi ba hakan take ba, karanta mata, yana da matuƙar muhimmanci. So ya zamana a wannan lokacin yanzu pant kada ya wuce 24 hours a jikinta in ba ta menses. Kenan tana menses ma zai iya zamowa less than haka. Sannan in zai yiwu a neman mata panties ɗin da ake amfani da su na menses. A ce duk lokacin da kika fara menses to ki bar wa'ancan, saboda a cikin menses ma akwai cuta. So staining ɗin da zai yi irin cotton ba sa ma fita. So in kina wankewa ba zai ma fita ba. So zai ko ya fitan zai koma ya dishe. Saboda haka kin ga kenan ba da panties ɗin da kike saka normal rayuwanki kike yin menses ba. Shi yasa ake sai da sanitary pants. So akwai sanitary pants zaki gan su dogaye haka. An gane, zaki gan su dogaye, ba su da faɗi da yawa. To yawancin su zaki ga ba su da gefe da gefe. Ma'ana idan kika saka su inda yake riƙe part ɗin bai fi nan tsayi ba. So idan kika saka pant yana taimakawa a yi overlapping ɗin wannan falafalan jikin pant ɗin nan ya iya ɗaya haukan ɗaya. Unlike idan normal pant ɗinki ne, faɗin shi yana kaiwa haka. So nan faɗin ya fi ƙarfin, ya yi kusan daidai da faɗin pant. Shi yasa idan kika mai da falafalan da yake riƙe pant ɗin sai in kika yi motsi sai ya buɗe. So nan buɗe wanda zai yi shi yake sawa ya fita sai ke stain. So kina amfani da sanitary pant yana rage yawan stain ɗin da za ki rinƙa yi. So za a iya saya mata normal pants ɗinta guda bakwai, sanitary pant ɗinta guda huɗu zuwa biyar. Ta yadda in mai wannan fa ina nufin mai hali da kuma mai ƙazanta. Ba za akwai mai ƙazanta. Akwai wanda tana iya rayuwa da pant biyu ko uku and they are always clean. Amma akwai wanda in kika barta da pant biyu ko uku za ta yi ta samun ciwon infection. Matukar za ki kwana da pant, ki tashi da shi, ki wuni da shi, to za ki iya samun infection. Saboda haka in kika yi wankan safe misali kika saka pant, to abun da fi dacewa shine ba a kwana da shi. Duk pant ɗin da kika wuni da shi, muƙaddara fa kin wuni, kin iya wuni da shi. Kuma in matuƙar za ki iya wuni da shi daga safiya, daga wankan safe zuwa ki kwanta bacci, to da sharuɗa. Sharuɗan shine sai kin ƙara ƙaimi a wajen tsaftanki. Ya ake ƙara ƙaimi a wajen tsafta shine, akwai wani topic da wani malami ya taɓa yi ko wata malama ne ta yi akan wai mene content ɗin da ke cikin jakan budurwa. Da yawan 'yan mata ba ku san ma me content ɗin cikin jakar ba. Yana daga cikin abin da ake saka cikin wannan jaka, shi yasa zaki ga jakar ki ba kya so namiji ya taɓa. Akwai wacce ta ce wai ita tana tambaya to me yasa ne ba son namijin ya taɓa ba, ta san me ma ake ɓoye wanda har ba a so namijin ya taɓa ba. Ba da gaske kamar irin ne yanzu da ake tsoron kila pills kike sha ba. Kusa akwai wanda pills ne take ɓoyewa, akwai wanda maganin mata ne take ɓoyewa. To ba su ne abin da ya kamata cikin jaka ba. Su nan sau da dama abubuwa ne da bai kamata ma kana yawo da su ba. So most important abin da ake sakawa a cikin jaka shine tissue paper. Amfanin tissue paper shine sunna ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa maza in suka yi tsarki, in za su yi tsarki su tsantsame wajen. Muƙaddara su da dutse aka ce ko a wancan lokacin. To za ko namijin ba zai using dutse ba yanzu. So me substitute ɗin dutse shine tissue paper. To mafi kyawun wanda ya dace su using tissue paper mata ne fiye ma da mazan da aka ba su umarni. Su ba su da lunguna a cikin jikinsu da yake iya taimakawa ƙwayoyin cututtuka su hayayyafa. Amma mata muna da wajen a nannaɗe a nannaɗin da duk any nannaɗi da ta yi tana taimakawa dan shi ya zauna a wajen. Duk ƙwayan cuta baya ci gaba a inda baya samun danshi. So duk wani ƙwayan cuta danshi yana taimakon shi wajen ci gaba. To Allah da ya halicce ki ya halicci wasu flora a gaban ki, ana ce musu bacteria. Kenan yanzu infections ɗin da kike samu yana iya zamowa virus, yana iya zuwa bacteria, yana iya zamowa fungi. Amma ke ɗin karan kanki akwai bacteria a jikinki. To bacteria nan da Allah ya halicce ki, shi yasa in kina so ki tabbatar da kina da bacteria a jikinki shine idan kika yi tsarki, misali kika yi wanka da safe, to muƙaddara daga safen nan har ƙarfe 12 baki sake zuwa toilet ba, baki sake yin komi ba. Sai kika je ki ƙarfe 12, ma'ana kin yi misali awa 6 kenan. Sai kika je ki toilet, to ki duba Lafa-lafanki inda fitsari yake fito wannan, kawai ki sa yatsa ki yi haka a tsakanin su, ki yi haka ki ji, zaki je yana karni komin tsaftanki. To nan karnin da yake yi alaman discharge ɗinki da yake fitowa na natural da yake haɗuwa da bacteria da ke wajen. To matuƙar babu tsafta a wajen, bacteria da Allah halicce ki da shi din ma zai iya cutar da ke, saboda wannan discharge ɗin da yake fitowa akwai wanda da akwai datti. To in yazo ya haɗu da bacteria ɗin nan, dattin nan da bacteria ɗin sai su hayayyafa, sai su yi yawan da za su iya cutar da ke. Ballantana kuma kin bar foreign body ya zo ya haɗu wanda akwai fungi, akwai virus. So yanzu da yawan cututtukan da muke samu na in baki da aure bacteria ne, da yawan su bacteria ne, saboda da yawa a wajen tsarki, a wajen saka pant, a wajen toilet yawanci kike samu, in ban da sexually transmitted infection wanda da yawan 'yan mata ba su cika samun shi ba. So kin ga kenan idan yanzu misali zaki tsarki, ki ɗauki tissue ki tsantsame wajen, kenan kin rage 70% na danshin wajen. Akwai danshin still ko kin sa tissue ko babu? To danshin yanzu ba ya ragu ba kenan? To nan raguwan da yayi ba ruwan kaɗai kika rage ba, har da bacterium da ko har da ƙwayan cuta whatever, akwai ƙwayan cutan da ya fito daga jikinki tare da fitsarin nan, akwai wanda a hannunki, kowane hannu. Me yasa da aka samu corona aka ce most important part of prevention shine yawan wanke hannu? Da yawan ciwon da muke samu a hannunmu ne. Yawanci ciwo yana faruwa ne in kika samu ƙwayan cuta ya shiga bakinki ko shiga jikinki. To ta ina yake shiga jiki? Da yawan cuta a hannunki yake shiga. So duk tsaftanki akwai ƙwayoyin cututtuka millions a hannunki. So matuƙar a rana ba za ki rinka wankewa sau kaman 10, 20, 30 ba, to akasarin rayuwanki a cikin datti kike yi. Kuma ba ma iya, har yanzu ba mu koya ba. Duk corona da aka zaunar da mu a gida wata 6 aka ce mu koyi wanke hannu, Allah ba mu koya ba, har yanzu ba mu koya ba. So kun ga kenan da sauran mu, wanke hannun nan ki bar ji a ranki don corona ne, ki ji a ranki don cututtuka ne kawai. To maybe zai sa ki sa kawai daga kin ga ruwa ki wanke kawai. In kika shiga wani ma'aikata kawai kika ga ruwa da sabulu wanke. Kada ki ce bai da amfani, yana da amfani, yana rage yawan cututtukan da ke hannunki. To idan kika zo ki yin tsarki, da yawan mu idan za ki yi tsarki da ruwa, na ɗaya tukuna ba kya ma ɗaure hannu. Sannan in kika ɗaure hannu da ruwa kaɗai, kawai kin tasar da su daga bacci ne. Maybe akwai ƙwayoyin cututtukan da yawa saboda ba danshi a hannunki suna kwance. To yanzu wannan yayyafa musu ruwa da kika yi, kin gane, kin tashe su daga bacci. Ashe kenan idan za ki yi tsarki, ba bayan tsarki don warin kashi ko wani abu ake wanke hannu ba. Ana wanke hannu saboda kada a yi tsarkin da hannu. Kenan ɗaya daga cikin abin da za ki ajiye a me sunan shi a jakanki shine sabulu. Amma da wahala ki iya saka sabulu guda mai bar soap mai tauri a cikin jaka, saboda in kika fito da shi kika amfani da shi zai jikan da mai da shi zai miki wani iri. In cikin kwalin shi ne zai jika kwalin, in leda ne zai miki kazanta kazanta. To shi yasa ake yin vaginal soaps. Ba sai na faɗi sunaye ba saboda bana advertising wa kowa ko, amma dai in kika je wajen masu saida kayan kwalliya, cosmetics, ki ce kina son sabulun tsarki. Abin da ake yi a cikin shi da yake zamowa better than sabulun da kike wanki da wanka shine amount of SLS da caustic soda is too low a cikin na tsarki. Akwai wanda za su ce miki ma 0% caustic soda suka saka a na tsarkin. Akwai wanda za su ce miki 0% SLS, sodium lauryl sulfate. Wa'annan a skin ɗinki ma sometimes za ki ga caustic soda idan ya yawa, inda za ki gane caustic soda zai cutar. Idan kina yin wanki misali musamman da bar soap, wata ran idan kika gama wanki za ki gano sun kakkandare ko su yi wani layi layi, kai wani lokacin har su yi mai saba. Duka wannan yana nuna yawan caustic soda ne a cikin sabulu. To inda kasanki yake, wannan fatan da ido yake gani a jikinmu sunan shi epidermis in ji biology ko? Idan yanzu na ji ciwo ko kuma wani abu da ya faru, sai wannan fatan ya ɓare ko na ƙone, sai wannan na saman da ake ce ma epidermis sai ya ɓare. To ɗaya wanda bai da gashin nan sunan shi dermis.
To shi bai da ƙarfin na saman nan. Kenan na saman nan shi yake protecting, shi yake taimakon ki wajen hana abu ya cutar da ke. To a wancan ƙasan ki din babu shi. Ba epidermis din ma balle dermis, ba dermis din ma balle epidermis. Shi yasa za ku ga inda yanzu zaki picturing jikinki, ki tsaya ki kalli miro, ki kalli wajen, zaki ga kamar nama ne kawai direct. Kenan ita ba ta da skin din da ya rufe ta. So wannan skin din da ya rufe ta shine wannan lafalafai guda biyu, labia, wanda ana ce musu dumba. So su suka rufe inda vagina yake, ma'ana inda menses yake fitowa. To kin ga kenan a wannan lokacin da kika yi, Allah ya halicce shi yayi haka. To ke kuma kin saka pant ta nan. To kuma ruwa yana fitowa ta ciki. Kuma a cikin ruwan nan akwai bacteria. Sannan yanzu sai kika yi tsarki da hannunki mai ƙwayoyin cututtuka, to yana taimakawa su haɓaku. A cikin one hour bacteria yana iya haifuwan, ya iya multiply millions, not thousands, not hundreds, millions a one hour. Ko one minute, sorry, one minute. A one minute. So kun ga kenan wannan yana nuna mana yadda wajen yake so sensitive da anything external. Saboda haka kenan sabulun kanshi inda zai yi ki sayi yanzu, ni na san cewa in za ki sayi kamar na 1000 wannan mai sunan shi vaginal, akwai wani ma ana ce mishi ko Feminergy ne ko me, yawanci dai za ku gansu kala kala, ba sai na faɗi suna ba, kuma kar ki damu da cewa wanne ya fi kyau waye, duka ba mu muka yi ba, ya zama Musa wanda ya fi kyau. Kun fahimci me nake nufi? So kawai sunan shi vaginal soap, ba gaskiya ba ne wannan ta ce miki sauran suna kaza, ƙarya ne, duk ɗaya ne. Kun gane, dole wani ya fi wani, amma dai that does not mean dole misali ni ko ke mu iya gane wani ya fi wani. So most important shine they are better than sabulun da ke wanka da kike wanki, shikenan. So in kika tashi yanzu shi in kika sayi na 1000 yana iya miki wata 3 in ke ɗaya ke amfani da shi. Zai yi watanni. So zaki saka shi ma cikin, ke ga kenan ɗazu na ce tissue, yanzu na ce soap. Kenan soap depending on you. In ke zaki iya lallaba ba mai ƙarfi ɗin nan. To mai ƙarfi shi ya fi lasting. Ƙwaya ɗaya na irin 500 ko 400 in kika sayi vaginal soap na tsarki zai yi miki shekara in ke ɗaya ne. Amma shi kuma illar shi shine kusa buɗe yake. So in kika taɓa shi ƙwayan cuta suna kai. Sun yi kashe wani ba zai, in ya bushe wanda suke kan shi da suke bushen nan ba su mutu ba. So it's either kullum kika tashi sai kin ta wanke shi kafin ki tsarki, sannan kuma kika mayar cikin jaka kila ya rinka ɗiga miki, shine yasa yake da wahala. Amma in dai a gida ne shi ya fi lasting ga wanda suke son ya daɗe. So zaki iya ajiyewa toilet ɗinki in kina da sarari. Amma dai a cikin jaka is more hygienic ki sayi wa'innan, ko kuma ki sayi akwai panty liners, akwai wipes. Wannan wipes ɗin da ake yi wa babies ɗin nan, ai akwai antibacterial jiki. To me menses ma za ta iya amfani da shi. Ba na babies ba ne, don kawai a rubuta babies does not mean na baby ne. So ke ma yanzu zaki iya ɗaukan shi duk lokacin da zaki canja part kika yi tsarki, to ki wiping. So kin ga wipes ma in zai yiwu ya kamata ki saka shi a cikin jaka. Kuma in kun lura tun da antiseptic and antibiotic ne, kenan shi din yanzu haka muna zaune nan zaki ciro kwaɗe kawai ki wanke hannunki da shi, ba sai ko kun lura ba. Ba ku lura ana yi ba? To shi ba wipes ba ne? Ko an ce shi din daban ne da na babies din can. To shi ma kenan wipes ma yana ɗaya daga cikin abin da zaki saka a cikin jakanki. To shi yasa ba son maza su gani. Duka in kin lura abin da ake saka jakan mace abin hygiene ne. An gane? So zan ta tuno ina faɗan wayansu, amma dai they are part of, don ya kamata most important sun fi 10 abubuwan da ake saka cikin jaka. So idan kika ɗauki wannan wipes ɗin, in zaki shiga toilet kenan zaki shiga toilet ɗinki da jakanki in zai yi, inda akwai yanda zaki adana shi. Kenan kin ga na farko tukuna sai kin wanke hannu kafin ki anything tsarki da wannan sabulu. Ko ma da sabulun wanka ne, inda wanke hannu ne no problem. Sai ki wanke, baki so wancan ya kare da wuri, ki wanke da sabulun da ke wajen, ko na wanka ko na wanki. Sannan in kika zo ki yin tsarki, yana da matuƙar muhimmanci a koyin tsarki ta gaba. Yanzu yawancin inda muke tsuguno in an lura, in ma squat ne, in ma WC ne, yawanci yana baka daman ka iya tsarki ta gaba. Unlike da shadda ne da flow. Shadda da flow in kina da kiba da kyar zaki tsugunawa a ƙasa kuma ki yin tsarki da gaba ya koma baya. Amma yanzu yawanci kana iya yi saboda da yawan inda ake shiga ana yana ya fi ɗan dama dama kan na da.
Sannan floor, there's no zai cleaning din shi da babu bacteria, babu cuta. Amma irin wa'annan, to certain extent, in kana da tsafta zai iya yiwa wankewa da Hypo zai hana shi zama da dattin wannan kwayan cututtuka. So idan kika tsuguna ki tsarkinki ta gaba, kuma idan kina yin tsarki ko ina zaki wanke, a fara wanke wajen fitsari first kafin a je ƙasa, ko da ƙasan ne aka yi amfani da shi. Sannan kina gama, ba sai kin tashi tsaye ya zubo ta cinyinki ake me tsantsamewan ba. So tsantsamewan kina zaune ake yi, sai ki koma baya ki tabbatar in kika ɗauki tissue paper ki zaki iya tsantsame shi. So in kika tsantsame shi, ga wanda take da hali, bayan kin tsantsame ɗin kin yasar, in zaki tashin sai ki ɗauki wipes sai ki goge. Kenan yanzu mafi akalli in dai kika yi da ruwan tsarkinki da sabulun tsarki, kika tsantsame da tissue, at least kin kashe 70% na cutar da zai iya shiga jikinki. To mu gane wannan rashin yin wa'annan yana daga cikin abun da yake sa daga menses zuwa aure muke samun infection. To don Allah, ba dole a samu infection ba, jama'a? So kun ga kenan abubuwan da yawa daban ma yi, saboda lokacin zamanin ya canja, ba kamar da ba, cututtukan sun karu. Saboda haka dole sai mun kiyaye wannan. Sannan in zaki saka pant, ki saka cotton wanda kina da ikon sanitizing din shi. Misali, every week in kika saka, in kina da ƙwaya takwas ko ƙwaya bakwai, to duka shidan nan da kika saka kullum ba kina wanke su suna kina shanya su, to wankakkun yanzu, misali in farare ne, in kina so ki tabbatar da tsaftanki, ki fara da farare cotton. Ta nan ne in mutum tana so ta testing kanta take gane. Amma kika fara da blue da black da waye, ba za ki gane ba. So in kina so ki gane tsaftanki, ki dinga using white for farawa, sai kin tabbatar you are okay da tsaftanki, sai ki rinka yin colors din. So idan kika ɗauko fararen nan sai kika wanke daily in zaki kwanta, har ya kai ga misali a ce kwana 6, ran na bakwai ɗaya maybe yana jikinki, maybe ki saka ɗaya da safe, ɗaya da daddare, kullum kina saka biyu. Inda halifa ya kamata kina da at least 14, ɗaya biyu a rana, ki sa biyu kenan, shi ya fi tsafta. To ran kowanne suna wanke su, amma ranan na bakwai ɗin sai ki ɗauki duka shidan nan ko duka 12n nan, sai ki tafasa ruwan zafi. Wannan fa lafiyan ki kalau nake nufi, ina kuma ga in yanzu in muka shigo infection kuma kina da infection. So ina nufin yanzu dukkan mu insha Allah lafiyan mu kalau, to a haka nake nufi kenan. So every week sai ki ɗauki duka wa'annan curtains ɗin nan, sai ki tafasa ruwan zafi, sai ki jefa su duka cikin tafasasshen ruwan zafin. Ki samu bucket ɗinki, in ma zai yiwu bucket ɗin ya zama silver bucket. I don't know in akwai wanda ta gane me yasa ni ce haka, ba roba ba. Kusan plastic, anything ruwa tafashashe yana narkar da chemicals ɗin da ke cikin plastic. Shi yasa ko shan tea da kike yi a cikin plastic, zaki ga plastic ɗin ya koɗe. Ke kike shanyewa, ko ku lura ba, chemical ɗin kike shanyewa tare da shayinki. Shi yasa ake son ki rinka using mugs wajen shan abu mai zafi. Eh, glass in ba zai fasa ba, ai akwai glass inda in mugs ne, ai glass ne ko mugs nake nufi. So in ma glass ne inda ba zai fashe ba, amma in kika ce glass, akwai glass inda kike sa ruwan zafi zai dare. So mugs is very important. Amma robobin da yawanci muke amfani da shi, kunu, tea, ruwan, shi yasa na ce silver. Ai akwai bucket silver, amma mun daina amfani da su. Duk yawancin bucket din mu 99% roba ne. So yanzu inda zai yiwu na wanke undies ɗinkin nan, ki sai silver. Ai akwai su, ba babu su ba, kawai ba a amfani da su ne. To ki sai silver, saboda shi silver ruwan zafi baya narkar da anything a cikin shi. So in zaki saka kawai ruwan Omo ki wanke shi, to yake zuba ruwan zafi tafashashe, kamar a ce misali yanzu in white din ne, to in kika saka ruwa tafashashe ki juya Omo da Hypo, yana tafashen shi sai ki jefa su a ciki duka, ki bar su har sai lokacin da hannunki zai iya wankewa ki wanke. In zai yi ki wanke, ki shanya a rana, dukkan su ki shanya su a rana. Idan suka goge, in zai yi ki goge. So kwan cututtukan da suka faru akan shanyan nan, goge su zai kashe su. Duk wani kwayan cuta kuma ba yanda za a yi wannan tafashashen ruwa da Omo da Hypo bai kashe shi ba, kowane iri ne zai mutu. To amma idan kika ɗauko su yanzu kika matse, ba sun zama normal ba, to na shanya wanda kika yi kuma Za ki samu wa'insu ƙwayoyin cututtukan kuma su taɓa. Kun fahimta? Shine dalili na cewa in suka gaman kuma in zai yiwu ki goge. Ba sa su wuta. So kin kashe su da safe, kin ƙara kashe su da rana. So ɗan wanda ya sauran ki sake kashewa. To sannan sai ki adana su. Duk inda zaki adana panties ɗinki, yanzu mu kaddara a ce kina da wardrobe ne ko drawer ko basket, whatever, ko akwati da kike saka undies ɗinki zama different from inda kike saka kayanki. Ki jefa mishi kuma me sunan abu? Kafur. Kusa kafur yana janye danshi. So duk inda yake danshi baya zama. To ki wurga shi a ciki, yana hana danshi ya sake accumulating. Ai inda kika saka ya aka kika san babu kwayan cuta. To wannan kafur din da kika wurga a cikin nan zai hana kwayan cuta yin tasiri. To wannan shine mataki na farko na adanan abin da fa zaki sakan kenan. Sannan idan kika sakan sai ki ci gaba da maintaining din, kada kuma ya zama anytime yana jiki. So kika tsarki ki tsantsani. Wannan yana daga cikin abun da mace ya kamata ta gane daga fara menses. So da yawan mu ba ma sanin wannan abu har sai kin yi shekara wani abu kina menses. So already kin riga kin samu infections. Shi yasa da yawan yan mata sai su ɓoye. Saboda da yawan infections ɗin da yan mata suke samu yana da alaƙa da sexually transmitted infection. Sai suke jin tsoron su ce suna jin ƙaiƙayi ko suna jin ciwon mara ko suna yin discharge yana wari, sai ba za ki faɗa ba, sai ki ci gaba da zama da shi har ki aure da shi. To wannan yawanci kikan fara ne da candidiasis, wanda kawai antibiotic yana kashe shi. Amma saboda ba za ki iya faɗa ba sai ki shiru. Sai ta zama wata inda take amfani da wajen har ta samu urinary tract infection. Urinary tract infection din za mu zo mu yi magana akan shi, amma shine idan ya ci gaba zai iya koma har PID, har ya toshe mahaifa, har ba za ki haihuwa. Saboda haka shi kenan, any sensitive abu a wajen nan kada ki wasa da shi. Any datti kada ki bari, any part da zai wuce 8 hours kada ki bari, any pant da zai wuce 24 hours, 12 hours kada ki bari. To wannan duka yana daga cikin abun da ya kamata a bawa yarinya shawara akai. Sannan abu na biyu, daidaituwa da yanayin siffar da siffar su zai canja, musamman kirjinsu. Yanzu yara sun daina ma jin wannan. Da in kika fara menses ƙirjin ke fara fitowa, kin rinka zama da hijabi har a ɗakin mamanki. Amma in yanzu wata yarinya ta ce mamanta, shekaranta 10 fa, ta ce mamanta, "Mama, don Allah ki saya mini mene abin da kike saka wannan, ni na gaji, ki daina saka mini top din." Wai daina saya mata top, wai an fara saya mata top bra ko bra top ne ake cewa. To wai an fara saya mata shi, tace ita kawai bra din take so, wanda normal din shi take so. Mama, baki gani ba sun fara fitowa ba ne? So yanzu fa yara har faɗa suke, amma da ɓoyewa ake. To wannan ɓoyewan da ake yin shi ke saka su suke fitowa in a wrong direction. Kisa su haka suke. To idan ba a taimake su ba lokacin da suka fara fitowa, su ta yin haka. Wasu haka za su yi, wasu haka za su yi, wasu da ƙyar dai suke yin haka kam, amma yawanci haka suke yi. No, da gaske ne. So the more kike zama babu bra kenan, the more za su kauce. Yana ɗaya daga cikin abu guda biyar a rayuwar mace da namiji yake so. Idan ba shine number one ba, to shine number two. Duka in muka iso wajen za ku gani. Most important abu biyu da namiji yake so a jikin ta mace shine ɗaya daga ciki kirjinta ne. To in ya riga da ya haka, to shi fa yana nemo ya zai ya samu wanda take da haka ne. Ke kuma za ki samu canja shi ba. So matuƙar ya daɗe a haka baya sake miƙewa. Musamman aka ci rashin sa'a an sha. So in aka riga da baby ya sha, to ba zai sake dawa normal ba. Saboda haka kin ga kenan kuma da yawan 'yan mata yanzu, duk ni kula da kuma nake yi, da yawan 'yan mata ma yana sauka kafin auren. Kun ga akwai matsala kuma. Akwai matsala don kafin aure ya sauka. Shi yasa is very good mu san yadda za mu maintaining in shi kare ya sauka. So sannan da jinin hailan da yake zubo musu shi ma yana damun su, da tsiran gashi da ba za su san ma ya za su yi da shi ba. In kika bar gashi yana fitowa ya kai shekara ko wata 3, wata 6 ba a yi shaving ba, zai koma baki wajen. Shi yasa idan kika yi haka zaki ji kunya. An gane? Saboda za a ganin baki. Kun gane?
So ya ake yi kada ya zama baki? Shine sai dole kin kiyaye wajen. Every month in kika yi menses, kawai lokacin da zaki yi wanka ki shaving. Ba su fito da yawa ba, kawai ki shaving. Akwai matar da a nan ajin rayuwar auren ta taba cewa wai an ce mata idan ta yi shaving za ta yi azumi. Ma'ana ba ta shaving, mata ba yarinya ba. Kusa akwai wani hadisin mutane da aka ce in kai shaving ko kai ka yanke gashi ne ko whatever dai, wai kana yin azumi. Ba mu san dai a ina ka samu wannan labarin ba, amma dai ana faɗan shi da. Na san dai yanzu kan ya kamata labarin da ne. Yanzu don kawai na aske kaina na zama kwalkwal. So what? Hula na saka, ballanta na ce na koma kamar namiji. Matukar zan ci gaba da gaye na. Wai san ma babu. Dole akwai abin da zai sa in aske kaina. Ba ta macen da za ta aske kanta haka kawai. Ba gyara aka ce ba, askewa aka ce. Shi ma na gira aka ce da na ido, na ido da na gira. Shi ne aka ce in kika aske, ba ce gyarawa ba. Ba ce gyarawa ba, you can trim it, you can ku gyara. Ku shaping ɗinta duk shi ne yake sawa ku ba kwa yin kyau, sai wasu can suke yin kyau. Ku rinka yi, wanda ya gaya muku, ku ce cire shi aka ce ko gyara shi aka ce kada a yi. Gyara babu wanda ya ce kada a gyara komai. Kun gane? Da yawa sai su ce wai cirewan ne. Cirewa aka ce haramu, ba ce gyarawa ba. So ki gyara shi tsiriri yanda in aka gani an san kawai. Masha Allah, kada ku rinka bin wancan tambaye tambaye, shi ke jawo mana matsala. Da yawan abun da ake faɗi straight forward ne, sai ki ta lankwasa ta. Cewa akai kada ki aske gashin gira da na ido. Ba ce da na kai da na waye da na waye, ba a faɗi sauran ba. So me yasa ke sai kin tambayi sauran?
Haramun din aka gaya maka.
An faɗi wanda aka damu da shi din, sauran da ba faɗa ba kenan ba ruwanki da shi. Na ido da na gira. To babu na uku. Kuma aka ce kar ki aske. Haka aka ce ko? To ke kuma trimming yanzu me yasa ke cewa da yawan wanda kuke tambayar ma trimming din ba su san menene trimming din ba. Da yawa ku lura ku gani, ba malamai maza kuke tambaya ba, sun san ma me trimming din? Ba ruwan su, su ina ruwan su da wannan, ko yayi turancin ba lallai ya san ma wannan ba, saboda ba ruwan shi. Kun gane? So da yawan su ba su ma gane me kuke faɗa ba, saboda kuna twisting din abun saboda ya sweeting abun da kuke son an san ya zama. So gaskiyar magana, in dai namiji zaki tambaya, ki tambaye shi straight forward saboda ya baki answer straight. Amma in kika yi wa namiji tambaya a lallaɓe, to shi ma zai baki ansa a lallaɓen ne. So kuma kenan ansan ba zai zamo daidai ba. Shi yasa da yawan maza yanzu ba sa ma so su baku ansa, ya su ce za su nemi ko likita ko wanda ta field ɗin shi ne ya fahimce ku ya baku ansan ku. Tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tambayi mata wajen ansan wata ta mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi su Umma Diya akan menses. Wata ta ce ita tana wuce kwanakinta, sai tambaye su kwana nawa da yawan mata suke yi, suka ce 7. Ya ce to in kika yi kwana 7 ki ci gaba da wanka ki sallah. Kun ga kenan kina nufin annabi bai sani ba ne? Amma kuma sai tambayi ahlul zikri ko, saboda shi a ran shi yana ganin kada ya cutar da wa'incan. To amma ke yanzu kin ce malam in na yi kwana 3 sai daman sai ya tsaya sai wallahi malam ba zai fahimce ki ba. Kina tun kwadar mishi da tunanin shi, sai dole wai tunanin shi ya zama daidai da an san ki. Haka yawanci muke yin tambaya, yawanci muna je a tafsir yanda kuke yin tambaya, malam me hukuncin wanda ta yi ne ne ne, sai faffaɗi wani abun da sai malamin sai ki ga an san ke da kankin san an san shi ba daidai ba ne, sai ba ku ansa kuma ba daidai ba, saboda abun da kike nufin ƙarya kike ba haka ba ne yanda kika tambaya ba. So kun ga kenan tambaye tambayen mu shi yake ja mana wayansu matsaloli. Sa'annan kuma shawara shine da an lura da haka a rinka taimaka musu da abubuwan da zai sa su sake, musamman kayan sawa. Ke da kanki ki siyo mata da brazier ɗin, ki ce mata ta fara gwadawa. Kin san fa kin kusa yanzu ki rinka yin amfani da shi, kuma in baki yi amfani da shi daga yanzu ba ko ba ki koyi da ake yi ba, sannan in ya fito kuma zai lankwashe. Ba kya ganin na wa'insu zaki ga kyau, ki bata samples. Kila ma bata sani ba, balle yaran yanzu kan duk sun sani, ba sai kin dogon labarin nan ba ma. An gani? Sannan kuma da pad ki nuna mata yadda ake amfani da shi da how long ya kamata ta yi using. Ki rinka tambayanta kuma in tana yana zuba da yawa, yana yin tunkuɗe tunkuɗe, a rinka tambayan su.
Ki zama friend ɗinta. Sannan da su powder ko cream ko shaving stick, duka ki koya mata yadda za a yi amfani da su, ba sai dole kin ce mata buɗe in gani ba, saboda lokacin ta wuce a buɗe ɗin. Suna son a fara lura da cewa sun girma, shi yasa za ta sa bra, shi yasa za ta yi makeup, shi yasa yanzu fitted shape ɗin ba bai fito ba, amma za a yi ɗinki ta ce fitted take so, saboda kawai ita dole dole ya nuna ta girma. So da yawa za su rinka son kwalliya, su rinka son a ga da ba ta sa turare, yanzu ta ce turare, ta ce roll on, duka ba ta kai din ba. To nuna mata, ba wai kawai ki ce da no ba ta ki ce mata to amma fa ki ban na so, ban da ni ba na son kowa sani, har babanki, ke ne kaɗai ya kamata. Yanzu kin gani ma adana su nake so, kada ki je ki ta cewa mutane kina kallo kina yin kaza. Ki sai tata yanda kike so, amma ki ce dan Allah rabu, za ta sata ko ta je saurayi ya mata. So kin ga kin yi an yi defeating ɗinki. Za ta rinka ɗaukan guga, ta ba ta guga hijabi a nan na ɗaya, kin kira ta so kada ki fita da wannan hijabin, yanzu yana ya mutsin ne zan fita da shi. To da yarinya ta fara yin wannan, ki gane ko bata yi menses ba, ta fa kusa, alama ne ake nuna miki. Yes, ko kuma yawwa in aka mata wanki ba guga, ta ce ba za ta je makaranta ba, ko zai ta kallon ta. To da kuma duk bai dame ta ba. Sannan yawanci shawara shine yawanci makota da kawaye, musamman a makaranta, ke koya musu wannan ra'ayin, ko su koyar da su ko su ma ba su kyautan shi. Saboda haka a kula wajen da za ta rinka zuwa da kuma kawayen da za ta rinka yin mu'amala da su. Sannan suna son dogaro da kansu ko kuma su rinka yin abu ba shawara, kamar yadda ɗazun na ce ta yi saurayi ba ta gaya mamar ba. In fact mamar kaɗai ma take ɓoyewa, amma duk ƙawaye sun sani, amma mama ba ta sani ba, ballantana baba. To me dalilin da yake janyo wannan? Saboda zaki opposing, zaki ce no, ta yi kankanta. Sanar da ita implication da amfanin shi. So daga nan ne za ta rinka sakewa tana gaya miki. Akwai wacce zaki ga hiran da suke da saurayi ma za ta iya sa speaker on, "Mama, ki rinka ji, ki gaya min an san." Akwai wayan nan. To it's better for you ku rinka yin wannan hiran har yarki ta rinka faɗan haka, dan ki rinka ɓoye wa mamanki. Duk duniya ba wanda ya kai mamanki. So duk shawaran da zaki samu a duniya, ko ita ba ƙauyar ne, to natan yafi muhimmanci akan na kowa, saboda ita babu yanda za ta yi ta bayar da negative. The only abun da mata iyaye suke yi wanda negative ne akan wannan situation din, musamman courtship, shine son ran mai kuɗi. Shine kaɗai. Mata da yawa suna son yarsu ta auri mai kuɗi, su ko da ba kya so, za su yi ta ƙoƙarin twisting ɗinki. To wannan ne kaɗai inda matsala take. To amma in daga farko kun fara, ba za ma a iso wajen musun ba. Akwai yarinyar da ta ce min ita kawai abin da ya sa bata yi saurayi ba shine har yanzu ba wanda ya mata, kuma suna cewa suna son ta, yanzu har ana zagin ta cewa tana koran samari, ita ba yar kowa ba. Sai na ce mata gaya min irin wanda take so. Daga labarin ta sai na fahimci ko ita mai kuɗi take so. Ai ba sai kin faɗa ba, akwai yanayin da zaki rinka bayani, amma kuma mai fahimta ka zai fahimta. So sai nace mata, kin san me in miki defining irin mijin da kike so? Ta ce mini eh. Nace mai dan kuɗi kike so? Bata Musa ba. Nace to dukansu ba su da kuɗi? Ta ce dukansu ba su da kuɗi. Nace ke kuma in ba mai kuɗin ba hankalinki ba zai nutsu ba? Ta ce ba zai nutsu ba. To don Allah irin wannan ya zaki da ita? To wannan fa wacce ta faɗa kenan. Ku gane ni yanzu wannan she's better for me than thousands of mata. Da yawan mata haka ne ra'ayin nasu, amma sai su ce wallahi ba haka ba ne, har da rantsuwa. Kuma shi ne fa. To amma ita kin ga ai da sauƙi ma tunda ta iya faɗan hakan. Na ce mata to ni shawara ta, ba mai baka shawaran ka ya ce maka dole sai mai kuɗi zaka aura. Saboda haka ni shawara ta a gare ta shine tana son karatu. Ta ce tana son karatu. Na ce to ta sa wa karatun muhimmanci to the extent inda za ta iya zuwa higher institution. Shine shawara ta. Amma a yi lokacin da kina secondary ɗin nan, ikon Allah ne kawai. Su ma mazan yanzu ready made suke nema. Idan suka duba family ɗinki suka ga za su dawo responsibility kansu, ba za su ɗauke ki ba. Haka ne? So kun ga kenan dole iya ruwa fit da kai. In kina son mai kuɗin, ki sani shi ma mai kuɗin ba son talaka. Da yawan mai kuɗin ya ce yana son talaka, ba ƙaramin yaƙi zai da iyalan shi ba shi ma. So kin ga kenan dole ki san wannan. So the best way shine ki dogaru da kanki, tunda kila iyayenki ba su kai ki auri masu kuɗin ba. Saboda haka ke yanzu ki dogaru da kanki din, ki expensive karatu.
Akwai irin karatun da in an gama su, job ɗinsu is expensive, irin pharmacy, irin medicine, ko irin wa'annan wanda in kika gama irin law, salarin ki na farko didim ne. To wani don wannan karatun sai manta da yan uwan naki, sai dai aure ki haka, saboda a tsammanin shi wannan kuɗin kin zai riƙe mishi yan uwanki, shi ya huta da wancan. To mai hankali idan ya aure ki don sai ce miki, kin ga responsibility gidanku su suka ɗauki responsibility ki kafin ni, saboda haka ni na yafe miki, zan miki komai na responsibility ki da ke da ƴaƴanki, amma ke kuma salarin ki da kike ki taimaka wa ƴan uwanki. Wallahi wanda ya gaya miki haka mutumin kirki ne. Amma wani ya ƙwace naki, yana da kuɗin fa, ya ƙwace naki, ya hada da kuma ya raba ki da ƴan uwanki, ya ce ba za ki musu ba, shi kaɗai ne responsibility ki. Ya manta ba shi ya kai ki nursery da primary da secondary ba, wataƙila ma in ya taimaka ma wataƙila university ne, wataƙila secondary and university, duk ka bai sani ba. So kun ga kenan dole su ma 'yan matan a fara tunanin cewa sai mai kuɗi ɗin. Amma ku gane lokaci ya iso da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatu na cewa kun fi mazan yawa. So idan kika dage sai mai kuɗi, to ki sani cewa ki dage kuma a ranki cewa zaki musuluntar da zuciyanki da kishi, zaki auri ba shi kaɗai ba, zai auri ba ke kaɗai ba. Yana da kuɗin shi kan tsakanin da Allah sai aure ke ɗaya. Yadda aka yi yawan nan, mu ma shawara muke ba su, in kana da shi ɗan ƙara. To kun ga ai da akwai matsala kenan. So in kina son mai kuɗi, ki cire, ki rage kishi, ki ta musuntar da kishin ki, ki ta addu'a kan kishin ki, so da in ma kin samu mai kuɗin kenan, ki ji a ranki ba ke ɗaya bace, zai kawo ƴansu. To amma da yawan mu, ke ɗin ba kiya son mai kishiya, kina son kuma mai kuɗi, to gaskiya ba koyaushe ne ake samun duka abin da ake buƙata ba. Sannan suna son ci gaba, ma'ana in quote su auri haɗaɗɗe ko su soyayya da haɗaɗɗe, ko da ba shi ne dace da su ba. Uwaye su rinka nuna musu illar tunaninsu da kuma nuna musu hanyar da ya dace su bi. Sannan na gaba, suna son samun amsar abin da ke cikin zuciyarsu game da gaskiyan abin da da ake ɓoye musu. Misali kamar abin da ya shafi ibadansu, za su ji ita a takura ta ce sai ta tashi ta yi sallah, amma sai ta ga addarta kuma ba takura ta yi sallah ba. Ma'ana kenan addar ba koyaushe take sallah ba. To yanzu ita ma tana so ta gane me yasa wannan yake faruwa. Adda ma ba ta yi sallah ba, ni sai a ce sai dole na yi sallah. Ina ruwanki da addan? Maimakon ku fassara musu, ina ruwanki da addan? Addan kabarin ku ɗaya ne, tashi ki je ki sallah. To za ta daina son sallah saboda bata san me yasa, bata san hikimar da yasa adda bata yi sallah ba. The same thing to azumi a Ramadan. Za ta ga uwarta ma bata yi da iyaye da marasa azumi ba sa nunawa, yanzu marasa azumi ba sa ɓoyewa. Saboda haka kin ga kenan wannan ci da kike a cikin azumi zai sa ki ɓata yarki ta rinka ci a ɓoye, saboda za ta gane cewa muhimmancin da aka ba azumin ƙarya ne, saboda bata san me dalili ba. So a rinka fassara musu, musamman in ta fara menses, ba dalilin ɓoyewa. Su ne fa sex education ɗin da ake so a yi wa yara. Idan baki musu ba, za a musu a waje. Su gara ke ki musu wanda ya dace. Saboda haka kin ga kenan tana so ta san meye ansar, me yasa baba da mama ba shiga ɗakin su da daddare, me yasa. Kun gane akwai wasu tambayoyi da yana kwakwalwanta amma bata san meye ansan ba. To yanzu za ta je ta browsing ta san Mr. Google zai bata ansa. In ke baki ba da ansa ba, Google zai bata ansa. So kun ga kenan akwai matsala. So gaskiya a zaunar da su, a rinka a ce mata koda sau ɗaya a sati ne, ki ce mata kowane sati zan rinka baki minti 10 na yin nasiha ga wacce ta kai lokacinki. Amma ba a gaya mutane fa, kar ki je ki ta gaya mutane. Kin gane, kar ki ce sai kin gaya makanninki, ke ma kan yayunki ba su gaya miki ba, ni ne na gaya musu. Ko da da baki gaya wa incan ba, yanzu kika waye, to ki zaunar da ita, yau ki mata magana akan part, gobe ki mata magana akan kaza, jibi ki mata magana akan kaza. To za ta rinka tambayan ki. Duk wanda ka sake ka gaya mishi abun da daman is a question a zuciyan shi, to zai sake ya gaya maka shi ma abun da yake so ya faɗa. Amma in ka ɓoye, to shi ma zai ɓoye. Yanzu sai ta ganin ke baki ma sani ba ne, to yanzu ta sani. Yanzu ni maman na kuma ta san wannan. Yanzu ɓoye wanda kike ke soyayyen ita fa mamar da bata yi boko da arabiyan ba ta san kina yi, amma kuma sai ta ci gaba da yaudaran kanta ta ɓoye. Wato ni ma bata gaya mini ba, shikenan, shine simple reason. Saboda haka ke ne ya kamata ki jawo ta. So matuƙar bacci gaya mata wa'annan abubuwan da ya kamata ta sani a kwakwalwanta, to ba za kuma ta sani ba. Sannan kuma a musu bayanin wasu abubuwan da ya dace su sani game da ibadansu da kuma yadda za su zauna Za su zama mata yin kwari. Suna son a biya musu bukatun rayuwa a wannan lokacin, kuma yawanci bukatun rayuwar nasu abun da wani zai gani ne. Ku lura ku gani, yara the age of 10 to 18, abun da kawai suke so abun da wani zai gani ne. Yawanci ba wai abinci suke so special ba, no. Su kawai ki ba su turare mai kanshi, ki saya musu iPhone a gani. Ku lura ku gani, su ne. So abun da kawai za a gani shine suke so su yi. So dole sai kin yi moderating. Ko da sun kai su yi, ki rinka moderating ɗinsu. Yanzu yana ɗaya daga cikin tarbiyyar da a ce za mu iya, yarinya less than secondary school kada ma bata waya, ta rinka using wayanki. Amma yanzu yarinya yar primary ma tana da waya. So abun da kika ɓoye ɗinan sun gani a cikin waya. Illar da muke samu kenan. Saboda haka kin ga kenan yanzu tarbiyyar ya iso da kyar za mu iya kuma tankwara yaran secondary ki hana su waya. Ki ce mata in ta fito da WAEC ko JAMB, result ɗinta yi kyau, congratulations ɗinki ko gift ɗinki shine waya. So she walk towards wannan abun. Ko a'a, in kika haddace Qur'ani, duk wacce ta haddace Qur'ani, insha Allah tankwara ta zai miki sauƙi. Ki ce mata to kawai gama haddace Qur'ani shine sai ya miki wayan da zan yi. To yanzu a wannan lokacin duk abin da kika ce mata za ta yi, saboda yanzu a son ranki kika bata. Sau da dama ba lalle ma ke kika saya mata ba, wata kanwarki ne ko yayinki ne ko babanta ne ko ba ma ke ba ne, ballanta na ki iya yi iko akai. So kun ga kenan mu din ne ya kamata mu daure mu gyara. Duk yarinyar da take riƙe waya, musamman babban waya a secondary school level, to miji mai neman tarbiyya ba zai so ta ba. Kusan maza ko abin da yanzu suka ki kamar wayanki. Kishiyansu na farko yanzu wayanki ne. Da wayanki ke samari, da wayanki ke me ko me da waya ne. Shi yasa zaki ga sai ayi aure ko a fara samartaka sai ya ce sai dai in kin yadda zaki daina using waya, shine sharaɗin. A'a, yayi aure ya ce miki sai dai in kin yadda ya canja SIM. A'a, kun gane wa'annan dai issues, in kun lura da yawan issues yanzu suna da alaka da waya. Da yawan namiji yana so ya ga kila ma shi ya fara saya miki waya. Kila ce zai saya miki waya, ki ce mamarki ba ta yadda ba. Ya kira mamarki, ki ce mishi for now rinka kiranta da nawa din, zan ba ku 9 to 10 na dare kullum kullum, 9 to 10 zan ba ta wayana. Mijin duniyan nan godiya zai. In kika ga ya ki, to dan iska ne. Idan ya ki ya musa wa mamar, to dan iska ne. Ta bashi hours, a 5 to 6 na dare, na yamma, a wai convenient time da ke kika san cewa zaki yi monitoring, ki ba ta je su ta hira, no problem. In ta zo ta university, ta kai adult, zaki barinta, amma kirgar kin saita ta. Amma yanzu illar da waya ta mana shine bata ba mu daman muka karance ta ba, sai ta sa yaran mu suka karance ta fiye da mu. Shine babban illar da ta yi mana. Yanzu yarki ta fi ki sanin waya, kanwarki ta fi ki sanin waya. To inda illar da waya ta mana kenan. Inda ke kika fi sanin waya a kanta, to zaki controlling ɗinta. Amma yanzu sau da dama uwa ko adda sai ta kira, zo ki me gimin kaza ɗin nan. Kun gane me ma'anan? Tana ganin ki da kikiya. Wani abun fa ke kina yi ne don ki gwada ta, amma ita bata gane ba, sai tana ganin baki iya ba ne. To kun ga wannan ya mana illa sosai. So yanzu a wautanta tana iya ɓoye wani abu da baki sani ba. To amma still fa bai fa wuce ba. In muna son tarbiyyar mu ya gyaru, wallahi sai mun gyara still. Yaran nursery, primary, ki controlling yanda zaki yi. In ma already suna da waya, akwai yanzu apps ɗin da ake saka a wayanki ki controlling inda suke shiga. Kuma wallahi zaki iya hadda yan secondary, wallahi mai dama zaki iya hadda irin university. Sai ta yi aure ki bata gashin kanta. Ki saka apps ɗin, ki rinka controlling duk inda za ta shiga da ya wuce age ɗinta, za gaya miki. Google, Mr. Google sai gaya miki, Tidil sai gaya miki yarki tana kaza. So kun ga kenan. Amma dai duk da na san cewa wannan kina da control ɗin shi ne in wayan da yake hannunta take amfani da shi. In ta san kina controlling ita, za ta using wani waya ne na friend, ko ba ku gane ba? So in ta using wani waya, zaki ki san ta gani abin da kike tsoron ta gani. So duka dai wannan sai an hada da addu'a da sa ido. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To mun gama wannan topic ɗin.